Assalamu alaikum jama'a, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun waɗannan da sauransu. Mun gode.
UAK, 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 number one, number one, number one. Faruk Miss DJ, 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 Tambo, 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 Tambo.
Inuwa ne, maza mata, nisan Yuni M Inuwa ne. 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 Maza mata, nisan Yuni M.
Ke da zuci za ta ba ajiya da ke ne zan yi zuciya. Yarda ta ni kanki na sake ce masoyiya. Tambura haya, soyayya ruwan zuwa, alaƙa da shakuwa ta asali farin ɗigo zane ne ga zabuwa. Wasu suna farin ciki, wasu suna damuwa. Al'amari na duniya wallahi bai misaltuwa. A fara da kai a yau.
Malam, barka da wuni. An wuni lafiya? Malam, da Allah malam tambaya ne da mu. Da Allah wani wuri na da wani mutum ne mai ba da magani wanda an ce magani ne na ci kamar yanka wuƙa ne wajen nan.
To yanzu har da manyan mutane irin ku suna tambaya irin wata tambaya.
Eh to ka san shi biyan buƙata yanda yake tun daga birnin Kebbi mun kai to fara shigowa garin ga motar mu ta lalace sai mun kai kasa in gaya ma.
To gaskiya akwai labarin wani amma guda biyu na. Akwai malami, akwai kuma irin wanga na zamani. To na zamanin nan shine an kace da ka tai kamar yankan yuƙa da ka sauka waje nai duk abin da kuka so biyan buƙata kai yan yuƙa yanke da kuka biyan buƙata.
Lallai ina ganin shi na yanzu da Allah malam za ka yi azam bisa hanyar zuwa wajen.
Ina mota?
Mota tana can bakin gari, mun shigo muna shigowa tana lalacewa.
Gaskiya hanyar nan ba ta da kuna ibenta ƙasa.
Eh to za mu iya rarrafa haka.
Tunda ka san mai nema yana muna ibenta ƙasa.
Ina iya binta insha Allah.
To ku zagaya na haka. Ku biya an kun je can za ku cimma ƙauyen nan. In kun je in Allah da in kun ka tai to kun san boka bai zama cikin gari ga daji kaza ba. Kuna zuwa ku iske cikin ɗan lungu ɗin nan ko cikin.
Eh gaskiya.
Allah za ka yi azam bisa hanyar ne wadda za muna mu je mu gane shi dan muna buƙaci da gani sosai wallahi.
Eh to ina kuma bisa hanya. In kun ka bi na haka amma in za ana wajen bukar nan ba a waiwayewa. Ba ku kuna iyawa.
Bai da matsala. Abinda muke nema.
Ku bi hanyar nan tsaye zuwa.
Ya mun gode.
In kun ka bi ta kuna cin mai Allah da kuna iske.
To mun
Da kun je kun samu biyan buƙata.
Kana sayan goro. Kana sayan goro.
Har ga Allah, har ga Allah mun baka. Har ga Allah mun baka.
Na gode.
Kai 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 kai! Ku ja da baya, ku shigo ta baya, ku shigo ta baya, ku ja da baya.
To mu ja da baya, mu mu bi umarni ne, mu bi umarni ne dan biyan buƙata muka so mu bi umarni.
Ku ja da baya, kun san mai
Oh no! Ah!
Na san abin da yake tafiya. Mukami kuke nema na siyasa. Yanzu abin da nake so da ku, ba a dariya wurin nan, kuma ba a sallama kar da wata rana ku dawo fa. Wani nake yake neman siyasa ko a cikin ku. To abin da nake so da ku, in kuna son nasara akwai nasara kan. Amma sai kun kawo min cinyar sauro. Kuna ji ko? Da baƙin jaki mai ƙafa uku.
To kai mallam ina za na zamana mu samu cinyar sauro.
Oh no!
Abinda ba mu gani in akwai yadda za
Kar ka sake kira na da malam. Ka ga na ya kama da malamai.
Allah ya huce zuciyarka.
Baka san sunan mu ba nan, in ka zo nan irin nan baka san sunan mu ne ba.
To boka, yanzu ina na za muna mu samu cinyar sauro. In akwai dama ka samo ka haɗa ko nawa ne jingarka za mu biya ka. Amma da ɗan cinyar sauro gare mu, mu ba wasu.
Wannan idan kun tashi buƙata ba wani laifin wanda ya shekara matacce ko da haure ne.
Insha Allah za a samu. Boka shi ma gaskiya wannan
Lallai akwai wani kare da aka kashe can bayan gidan honorable nan cikin zai samu boka, amma cinye sauran na akwai yadda za a yi.
To ku samu. To yanzu zan ba ku wani magani. Amma sai kun samu wani abu.
An fara.
Boka, to kai boka, ya kamata haƙƙashin nan na
Ku samo mana su. Ku kawo shi nan. Wasu mutane ba ka ganin.
Na ga abu ya taho da sama kuma ban ga komi ba in gaya ma. Allah Allah ki zuciyarka.
Biyan buƙata ne.
Ga maganin.
Biyan buƙata wannan ku.
To shi ku riƙe. Idan kun ka je,
Bari shi muna bayani a kai
idan kun ka je, ɗakin da kake kwana za ka yin gina ka sa cikin wannan wurin.
Na'am, na'am.
Idan ka fi sai kaga ya canza kala, to duk bakin kowa duk inda ka je wurin kamfe, to shikenan ka gama da waɗannan mutanen. Ina son ka kawo wata yarinya, son kowa ƙin wanda ya rasa.
To boka, an gama.
Amma yanzu ya za a yi samu yarinyar?
To in ba kura, ku kawo kuɗi, kun san kuɗi yanzu suke biyan buƙata.
Kamar nawa na kamata?
Kamar nan haka boka.
Kora miliyan 7 ne kun ku kawo. Yaran sun ce ba su in ba haka nan.
Kai boka, in ne za a biya mana bukatan nan.
Za ta Kawai ai haka din kawai.
Mun kara maka.
Da jininta za a aiki, kun san sai an kaura ido.
Kwarai.
In dai aiki ne ya ci boka, za mu kara maka miliyan 7, mu kara miliyan 8.
To yayi.
Insha Allah. In dai wannan aiki ya ci ba.
Idan kun ka kawo wannan yarinyar, to kun shin an gama ta ƙare.
Na'am.
Ba wanda ya isa ya ɗaga muku hannu bayan ku.
To yayi boka, mun gode boka.
Godiya muke.
Ba a dariya nan, kuma ba a wata magana doguwa, idan an mun ka riga mun ka yanke, to ta yankuna. Idan yaro bai yarda ba, mun riga mun haɗa da aljannunmu, akwai babbaƙun aljannu waɗanda ba su ji ba su gani. Kun ɗauka!
Mun ɗauka.
Kun ɗauka!
Mun ɗauka.
Kada ku jefa ku fasa.
Ah, insha Allah.
Cikin dare in mutum ya fasa to ya san ya fasa da hanji ne kenan. Sai ya mutu. Ba a godiya, ba a godiya. Kuma da kuma kwaɗo za ku hita. Ko riga ya tashi, to bakin rai ne.
To, samu wani abu ka bashi. Mun gode boka.
Ba a godiya.
Boka ga waɗanda kana ma ne.
Assalamu alaikum mai gida. Malam barka da wuni. Alhamdulillah malam. Malam ya kwana biyu. Malam ya ibada.
Ya jama'a malam ya bayan shika.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Malam tambaya ne da mu da.
To Allah ya sa.
Wallahi wata buƙata ce gare mu da hina muka yo tambaya an ka zo bisa hanyar ga inda kake. Mun ma shigo tun daga birnin Kebbi mun ka fito.
Gaskiya.
Mun shigo gari kenan sai motar ta mu ta lalace. Amma tana nan bakin hanya sai mun da tambaya tambaya dai hwada nan hwado nan har Allah ya sa muka dace muka zo inda kake. To buƙata ce gare mu da Allah muna neman taimako in akwai a taimaka mana a diba mana a gani.
Lalle ina ganin a yau ɗin nan ma na ga kamar za a yi wasu baƙi zakkuwa inda nake, ashe haka ne.
Ka ga waɗanda Allah ya ba.
Amma yanzu dai bari mu gani abin da ke tafe da ku da abin da ke wakana, mu ga menene ƙasa za ta buga mana, za ta nuna mana, mu ga me ke
A taimaka, a taimaka.
In akwai nasara za a faɗa muku. In kuma bai yi za a faɗa muku.
Ya muke malam.
Maganar da za mu je mu yi mu dawo, saboda mun yi son in mun kai aiki buƙata ta biya. In abu ya zo a samu matsala, ku zo ku dibe ni dattijon banza, ka ga bai ba.
Gaskiya na wannan.
Yanzu bari mu gani me ke tafiya. Gaskiya ne. Na ga wannan. Na ga abin da an buƙatar ku. Kuna magana akan mulki.
Haka yake.
Sannan kai bawan Allah, Alhaji, kake son mulki ko?
Haka yake, haka yake malam.
Kana son kujera?
Ina son kujera malam.
To ka san yanzu shi mutum in ya ce shi na son shi zama, kai kana neman kujera ta ɗan majalisa.
Haka yake gaskiya.
Yanzu abin da annan lalle akwai aiki da.
Na'am, na'am.
Amma aikin da suke za mu yi roƙon Allah kuma buƙata za ta biya, amma da yake za mu tara almajiranmu, za mu sauka Ƙur'ani, sannan za a sai rago fari da jan bunsuru, za a yanka a yi sadaka. Ba'a da bayan haka idan buƙata ta biya, yanzu kai ne za ka faɗi abin da abu.
Na'am. Na'am.
Ina Alhaji?
Gani yallaɓai.
Bismillah, ɗauki mu gani abin da
Dan carbi guda za ka ɗauka ciki.
Masha Allah. Malam, ga wannan ne zaɓa.
Masha Allah.
Nasara.
Kai malam. Akwai nasara. Akwai nasara. Ka ga biyu an ka ja biyu.
Gaskiya.
Akwai nasara malam, insha Allah. Kan gaban ka shi waɗi. Komi ka gani kawai ina son ku sa zuciyar ku wanga kujera ka hauta ka gama. Ka hauta ka gama. Insha Allah. Ka hau kujera Alhaji.
Godiya muke Alhaji.
Ka hau kujera ka gama Alhaji.
Godiya muke malam. Godiya muke malam.
Kar ka samu damuwa insha Allah.
Godiya muke malam.
Eh, buƙata za ta Allah
Allah ya tabbatar da alheri malam. Insha Allah malam. Godiya muke.
Amma ba da ba haka in za ku zo kana iya samu turare duwa'ul jinnu, akwai kuma wani turaren da aka ce mai samara.
Na'am. Na'am.
Saboda shuna muke wuridi da su, ko baka gane ba?
Eh, haka yake malam.
Ka san abubuwan da hankali.
Eh, gaskiya malam.
To Allah Madalla, madalla.
Allah ya tabbatar da alheri malam.
Yanzu abin da annan in za ku dawowa, ku dawo mana da turare duwa'ul jinnu da mai samara.
Na'am malam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda kasan su ne muke dan buƙata da su in za mu yi aiki.
Gaskiya, Haka yake malam.
Insha Allah.
Insha Allah za mu.
Malam, ga wannan a sai.
Ai haba, ai haka, ai Ai haba, haba, haba.
Malam, haka da ma malam. Malam, karka da malam. Karka da malam. Wannan hannu Allah zai tuma. Karka da malam.
Allah ya saka Allah ya mana buƙata.
Godiya muke malam.
Allah ya mana
Godiya muke malam.
Godiya muke malam.
Masha Allah malam.
Yanzu abun da yake ka san ƙauyukan na namu suna da abubuwa da dama. Ka gane ko?
Ana haka yake.
So, idan muka je abin da za ka yi, ka gane ko? In sun kawo nasu buƙata, abin da za ka ce musu, za ka ce ka ɗauka, kuma insha Allahu za ka cika. Duk abin da sun ka ce, abin da kawai za ka gaya cewa insha Allahu za ka yi musu. Kai kuma idan ka ɗauki alƙawari, abin da za a yi, kai ƙoƙari ka cika musu. Saboda ka san akwai gaba. Saboda in muka je wani anguwa suna gane cewa mune musu abin da bai kamata ba, muna ƙarya.
Ƙarya ba. Eh, gaskiya.
Kaga ba za su zaɓe
Ba su zaɓe.
Gaskiya haka.
Kuma ka san lokacin zaɓe yau. Wannan haka.
Kuma ka san lokacin zaɓe yayi. Saboda muna son Allah ya Ubangiji ya ba mu nasara. Da haka Yanzu yau Tambo ne za mu je a yi.
Akan wannan zaɓe ba. Eh, Tambo ne za mu
Je can Tambo a yi abin da za
Ka kawo shawara mai kyau.
Allah ba mu sa'a. Allah ba mu sa'a.
Honorable.
Sai ka yi.
Sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi wannan.
Fatar muna muku barka da haɗuwa da mun kai da ku tallan kamsila muna muka jam'iyyar mu, ma'ana ɗan majalisar mu wanda kuka sani can da sandari suna honorable. Sauran dai ba sai na faɗa muku, kun san sunan.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Sa'an nan ya zo da niyyar idan kun ka bashi haɗin kai kuka zaɓe shi, shi ku zai muku alƙawari duk sauran abu. Gwamnati gaba ɗaya ga hannunmu take. Kuna ji ko?
Haka ne, haka ne.
Ko ba ku ji?
Haka ne.
Sai can da baya dama ko ga kwangila ne.
Ƙwarai ku.
Aikin nashi ya tsaya ko?
Eh, haka ne.
Sa'an nan ga transformer nan ta ce mun muku alƙawarin gyaran ta.
Ƙwarai ku.
Kuma sai kun ga har an ana so a faɗa muku, kun gane shi ga honorable na sandari.
Tabbas, haka yake. Haka yake.
Ya taho na ya ji gaskiyar lamari. Idan kuka dafa mai, to insha Allah wanga aiki. Duk minahikan nan masu towa suna cewa ga wani abu a ba su, su tai su kashe, su ce ba a ba su ba, su to su kawo sara, eh, ba zai saurare su ba. Dama dai in babu
Haka yake. Yayi, yayi.
Sa'an nan yanzu kuma ni zan tsaya bakin nan, za ku ji ɗaya daga bakin honorable.
Yayi. Sai ka yi.
Alƙawalin da zai ɗauka muku. Sa'an nan kuma idan kayan aji kuna dama kuma ku waɗi ƙorafin ku bayan waɗanga har ma muku gashin ga kuna gani, eh, don aikin honorable ne insha Allah.
Haka ne.
To yanzu honorable, gare ka kaɗan waɗi ko da abu ne. Kayan su.
Kuma wannan gari mai albarka Tambo.
Wa alaikum assalam.
Ina mu gaisuwa da fatan alheri.
Ya muna maka marhaban da zuwa.
Da yake kamin in ce komai dai sakatare na riga ba ku bayanin komai. Wannan alƙawari ne ya ɗauka muku insha Allah.
Haka ne.
Da wa'annan sauran ayyukan, wannan transformer da wannan masallacin da aka fara da sauransu, insha Allah a yanda ya muku bayani, ko da na ci ko ban ci ba a cikin cikina, insha Allah zan yi ƙoƙari wa'annan abubuwan zan yi ƙoƙari in gyara muku shi. Amma ina fatan alkhairi, ina fatan kuma ku ba mu goyon baya 100% insha Allah. Da zarar Allah ya ba mu sa'a mun haye, to insha Allah wa'annan abubuwan za su an kammala su insha Allah.
Sai kai zakata, sai kai. Sai kai. Sai kai honorable.
Masha Allah. Muna kan bayani. Insha Allah da zarar kuka ƙara bara goyon baya 100% insha Allah komai zai kammala. Amma ina muku gargaɗi da jan kunne, kar ku yadda mu a nan tsallaken hadama wani can an wajen Jiga ko wajen Birnin Kebbi ya zo ya ƙwace wannan kujerar taku. Saboda wannan kujerar mai alfarma ce da ni da ku duka ɗaya ne. Insha Allah idan Allah ya ba mu sa'a na haye kamar ku kuka haye.
Muna tare da kai.
Wasu abubuwa duka da kuke gani insha Allah na tsallaken hadama zan gudanar da komai. Sauran hanyoyi, sauran hanya da sauran wani nefan ku da sauran insha Allah sauran ayyukan ku zai ƙoƙari idan muku insha Allah.
Ƙwarai ko muna tare da kai. Yayi, sai ka yi.
Sa'an nan idan kuka bari kujera ga ta faɗi, kuna ji ko? Gaskiya ya babba hasara.
Subhanallah.
Ai kuma kun yi rashi, mun yi rashi. Mu ma kun ga ayyukan ga gaskiya ba ishe su za yi.
Gaskiya.
Gaskiya. Da haka ku kama mana roƙo Allah kuma ku ba mu goyon baya 100% domin mu samu biyan buƙata. Mu dara ku dara. Kuna ji ko? To.
Masha Allah.
To, assalamu alaikum mai girma honorable.
Insha Allah.
Da yake ka yi mana bayani gamsasshe wanda ke mun riga mun yarda da shi.
Insha Allah.
A bayanin da ka yi mana gaskiya mun ji daɗi ne, kuma ka kwantar da hankalin ka mazaɓa wannan garin ka mata da hannunka.
Insha Allah. Godiya nake.
Da yake muna da ayyuka a cikin garin nan, ka yi mana bayani akan su, to mun gamsu da bayaninka. Amma muna so a riƙe alƙawari.
Insha Allah ba matsala wannan.
Mun ɗauki alƙawarin to ya Allah in dai mazaɓa wannan garin ta, to ka kwantar da hankalinka, kwantar da hannunka. Amma muna da matsala da yake ka dai ga aikin da a cikin garinmu da yake gaga transformer mu ya samu matsala.
Gaskiya na gani. Na gani.
Ga masallaci a garinmu an fara gini ba a rufe ba.
Kwarai gaskiya na gani.
To wannan babban abu ne wanda yake a damina ma ana muna sallah ana muna ruwan sama.
Kar ka damu wannan insha Allah an gama.
To yake muna so a ɗauka mana alƙawari a wannan aikin, kada a ɗauki alƙawalin cewa za a yi mana kuma a hai a ji daɗi a ƙi
Za a gama insha Allah. A ina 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 insha Allah mu za mu cika alƙawari. Allah ya
Insha Allah wannan ruwa tana hannunka.
In Allah da mazaɓa tana ga
Godiya nake.
Sa'an nan gudu ba hanzari ba. Kuma kai wani rabar garin nan ba makarantar boko.
Insha Allah.
Na san da wannan, ina yawan wucewa wani bidan mota, ina ganin mutanen garin nan sai sun je har can garin Makera karatun boko.
Wannan insha Allah an gama.
Kuma ya kamata a
An gama insha Allah. Na yi muku alƙawarin makarantar boko. Har Islamiyya insha Allah.
Islamiyya za a bai.
Godiya muka mai girma.
To da ya zan dai yanzu kun sani muna bisa zuwa garuruwa garuruwa dai muna ɗan yayyaɗa wannan kujera, ko yanzu dai mun dai gode mun gaba mu goyon baya, yanzu ga waɗannan a samu abin da an kai da su.
Ya yi tsawon baya.
Kai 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 kai.